Shi ƙauna rai da numfashi, ƙauna soyayya babu mutum a rabu.
Rufaida bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a big blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga. How this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Momi ta raba ni da ƙawayen, ta raba ni da malamai, ta raba ni da ƙoƙarina. Momi ta raba ni da Ahmad, ta raba ni da kowa na.
Wace yarinya ce wannan? Kuma 'yar gidan waye ita? Me yasa take so ta raba ni da farin ciki na ne?
Momi, idan daji ba zai iya wani abu ba, ke ki wani abu da kanki don Allah, Momi.
Komai zafi da magani, sarƙaƙiyar zuciya, sarƙaƙiyar rayuwa, sarƙaƙiyar farin ciki, sarƙaƙiyar baƙin ciki. Oh, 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 oh.
Assalamu alaikum. Barka dai da Allah. Da Allah muna tambayan gidansu Amatullah ne.
Amatullah, wannan kuma fa?
Kai malam, ni ba Amatullah ba ce, Allah ya kiyaye na zama Amatullah.
Ba ita ba ne, in ka san gidan da Allah ka nuna mana.
Wancan gidan ne ya ci ga an taru, wannan makaran matan za a kai ta, rasuwa aka yi a gida.
Wancan gidan da na ga an wuce da makara? Mutuwa aka yi?
Amma idan Amatullah ce ta mutu, sai na fi farin ciki.
Me aka? Ba ce maki ana yi mutum fatan mutuwa. Balle kuma ma Amatullah ce ba shiga sabgan mutane take ba.
Yaro, waye ya mutu?
Mahaifinta ne ya rasu.
Mahaifinta?
Momi, ya za ki juya?
Husna, mahaifi ya wuce wasa. Mahaifinta ne ya rasu. Don haka ba abin da za mu iya yi. Mu je gida tukunna. Kin ji ko?
Kama hanya mu je. Ki shiga ɗaki ki kwanta, kin ji? Kar ki damu akan wannan abu. Ai za a gama zaman makokin, za mu koma. Kin ji ko?
Daga ina kuke? Tambayar ku nake, daga ina kuke?
Haba injiniya. Sai ka ce yau ne muka saba fita ba tare da ba mu tambaye ka ba?
Yau kuma na tambaya, daga ina kuke?
Daga gidan su Amatullah muke.
Amatullah. Ba na ce ki fita daga harkar wannan yarinyar ba? Me ya kai ku gidansu? Me kuka je yi?
Zuwa muka yi mu mata dukan abin da muka ga dama. Mu mata cin mutunci iya daidai inda ya kamata da ita. Sai Allah ya sa ba mu mata ba muka dawo gida. Sakamakon an musu rasuwa.
Wa ya rasu?
Mahaifinta.
Mahaifinta ne ya rasu?
A'a, injiniya, wai me haka ne? Me naka ne? Me abin tada hankali akan mahaifinta ya rasu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Injin, a'a.
Mami, kin gani ko? Ai na gaya miki ta raba ni da komai nawa.
Kar ki damu. Kar ki damu, kin ji? Na zuwa.
Sarƙaƙiya duniya, komai in yana cikin duhu, Allah zai yaye. Kowa ya gani abin da ke a ɓoye. Karkayo rainin ɗan adam, Allah shi ne da bawa. Komai na duniya mai sauƙi ne, kar mai ɗau da zafi. Sarƙaƙiya.
To Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce masa. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Amatullahi, da Allah ɗan ba mu guri, ina son zan yi magana da mahaifiyarki.
Komai ɗan haƙuri.
Yawwa. To alhamdulillah. Wato Fatima, wata magana ce nake so na bayyana miki. Amma ina son ki hankalci maganar da zan yi miki. Don Allah kada ki mata mummunar fasara. Ina son ki bani haɗin kai domin abin da nake so na bayyana miki sirri ne tsakanina da Allah wanda ba zai taɓa bayyanuwa ba a haka. Dole sai kin bi ni gidana, kuma ina son hadda Amatullah.
Sirri? Wannan wani irin sirri ne haka?
Kada ki damu, wani nauyi nake so in sauke. Don Allah ku bani wannan damar, ku yi haƙuri, ku biyo ni gidana. Yawa, salamu alaikum.
Sannu da dawowa, injiniya.
Yawwa.
Ku shigo mana. Ku shigo mana.
Injiniya, wace ce wannan mai kama da 'yata?
Momi, ita ce Amatullah, ita ce wadda nake gaya miki. Dadi ya kata cikin gidan nan domin ta kashe ni da baƙin ciki.
Amatullah a gidana?
Ita ce Amatullah kamar yadda kika samu labarinta. Wannan da suke tare kuma mahaifiyarta ce Fatima. Na kawo su gidan nan ne domin su zauna tare da mu har lokacin da Allah zai yanke musu zaman cikin gidan nan.
A haba Daɗi, su zauna da ni? Haba Daɗi. Ya za ka kawo maƙiyata cikin gida kuma ka ce su zauna tare da mu?
Gida dai nawa ne. Sannan da ke da mahaifiyarki duk mallakina ne. Idan har ba za ki iya zama a cikin gidan nan ba, to gwara ki gaya min tun yanzu.
Dadi, ka kashe ni, ka gama da ni. Shi yasa na ce ta raba ni da komai. Momi, kina gani yadda sakacinki ya jawo ta raba ni da mahaifina.
Ke, ina za ki? Komo can ki zauna. Mu je cikin nuna muku inda za ku zauna. Assalamu alaikum. Ku shigo. A nan ɗakin nake son ku zauna.
Mun gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi.
Babu abin da za mu ce da kai sai godiya. Saboda kai ne ka nuna mana karamcin da babu wanda zai nuna mana shi a cikin sauƙi.
Amatullah, ku kuka nuna min karamci, don ku kuka bani farin cikin da har yanzu nake tutiya da shi, ya kuma sa ni nake ci gaba da bunƙasa a rayuwa. Fatana shine ku cika min alƙawarin da kuka ɗauka na cewar babu wani abu da zai shiga tsakaninku da iyalina, ma'ana matata da kuma Husna. Duk abin da suka yi muku za ku yi haƙuri.
Insha Allah za mu cika, ba za a samu matsala daga gare mu ba.
Sannan kuma ina fatan za ku zauna lafiya cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Abu na ƙarshe da nake so in sanar da ku shine ban yadda duk abin da kuke so a cikin gidan nan ku tambayi wani ba. Duk abin da kuke so ko kuke nema ku tambaye ni, ni kaɗai.
Insha Allah haka za a yi. Mun gode.
Ni ma na gode. Bari in sa a shirya muku abinci.
To mun gode.
Ku zauna.
Amatullahi, kin ga yadda rayuwa ta kawo mu kenan.
Allah ya ba mu ikon cin jarabawan nan.
Amin summa amin.
Injiniya, me abin da kai yake nufi? Me yasa kai hakan? Don kawai yarta tana kama da yarka sai ka ɗauki suka kawo su cikin gidan nan? Ko kuma kana so ka ce min kana so ka auri mahaifiyarta ne saboda mahaifin yarinyar ya mutu?
Lala, zauna ne magana.
Ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba, injiniya. Ba zan zauna ba. Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min shi a tsaye ina jin ka. Wallahi ba zai yi a ci min mutunci ba. Ba zai yi a zo har gidan aure na a walakanta ni ba. Wallahi ba zan yadda da haka ba. Ko wane ne ko ɗan waye bai isa ya min haka ba wallahi.
Doctor.
Injiniya Bashir.
Na riga na gama magana na. Na faɗi dukkan abin da zan faɗa maka. Don haka ka zaɓi ɗaya, ko mu ko su.
Idan har ya kasance zan zaɓi ɗaya, ke ke kaɗai ce za ki kasance a cikin gidan nan. Amma Amatullahi da mahaifiyarta dole sai sun bar gidan nan, har da Husna. Husna ba 'yarki ba ce, sannan ba 'yata ba ce. 'Yar da muka haifa da ni da ke ta rasu tun ranar da muka haife ta.
Daddy. Dama ba kai mahaifina, kai ba mahaifina ba ne ba. Mommy. Ba ke kika haife ni ba. Mommy, kina jin abin da Daddy yake faɗa?
Yauwa, likita yaya?
Matarka ta haihu.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah ta haihu lafiya.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da ta haifa?
Kar ka ce da ni yaron nan ya mutu. Don wallahi idan ka ce da ni ya mutu, wallahi matata ba za ta ƙara rayuwa a duniya ba.
Bawan Allah, sai dai ka yi haƙuri. Domin kuwa mai afkuwa ta riga ta afku. I'm sorry.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna
To ya aka yi, ka samo kuɗin da za a yi mata aiki?
Wallahi likita ba a samu ba. Likita babu hali. Likita dan Allah da Annabi duk ƙoƙarin da za a yi ta haihu da kanta a yi mana.
Kaga, ni babu wani taimako da zan iya maka da ya wuce wannan. Na faɗa maka matarka ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an mata aiki an ciro wannan nan. Amma na ga ka ɗauki abin wasa, ko kana buƙatar ka jefa rayuwarta cikin haɗari ne oho?
Ya zan ɗauka wasa? Ba ni da hali likita, a ina zan samu wannan kuɗin?
Wato kana tunanin wannan kuɗin in na karɓa aljihuna zan sa kenan?
Likita, ni ban ce maka za ka sa kuɗi a aljihu ba.
Kaga malam, ka je ka nemi kuɗin da za a yi matarka aiki. Idan ko baka da shi, ka tattara ka kwashe ta ku tafi inda duk za ku je.
Likita, ni tun da na aure matan nan fa ban taɓa ganin 100,000 ba. Ina kuma za ka ce mun je in nemi 100,000? 100,000 fa ba fa naira 100 ka ce ba fa. Ai, ni ban ci ba.
Abin da nake so da kai, ka je duk inda kuɗi yake ka je ka nemo kawai.
To zan yi ƙoƙari. Zan ci gaba da dubawa, zan je ƙoƙari. Zan yi ƙoƙari likita.
Idan kuma baka yi sauri cikin hanzari ka nemo wannan kuɗin ba, rayuwar matarka tana cikin haɗari, ina mai tabbatar ma da wannan. Saboda haka sai ka san abin da za ka yi.
Sannu. Likita. Likita, don Allah ka taimaka min.
Wani taimako zan ma kai kuma?
Wato likita, so nake ka ɓoye mutuwar da ɗana da aka haifa ya yi. Kar ka bari matata ta sani. Sannan kuma ina so ka musanya mata da wani jaririn wanda yake a raye ka bata. Saboda hankalinta ya kwanta don Allah.
Ban gane ba, wannan wace magana kake? Likita mutum ne da yake ƙoƙarin ceto rayukan jama'a, ba ƙoƙarin tura rayukan jama'a cikin masifa da bala'i da haɗari ba.
Wato likita, rayuwar matata ta fi kowane irin haɗari da kake tunanin jefa kanka a ciki.
Wato matarka ce kaɗai mutum ko?
Likita, wallahi kwanciyar hankalin matata shine farin ciki na a duniya. Ka taimake ni don Allah.
Wannan wani zancen banza ne, zancen wofi. Ina ka taba ganin an yi haka? Likita yana ceton rai ne, ba wai ya jefa rai cikin masifa da bala'i ba.
Likita, zan baka naira miliyan 10 in dai za ka yi min wannan alfarmar.
Get out of my office. Amma fa yanzu zan jefa kaina cikin kasada. Injiniya, come in. Ka yi tabbatar da cewar za ka ba naira miliyan 10 kamar yadda ka ambata?
Wallahi na yi alkawari, in dai za ka cika min wannan burin nawa, kai min wannan alfarmar, wallahi zan baka.
Ta mutumin da ya fita lokacin da kake ƙoƙarin shigowa.
Eh, eh.
To matarsa tana cikin haɗari. Matarsa tana gargarar haihuwa, to amma ba shi da kuɗin da zai mata aiki domin 'ya'ya biyu ne a cikinta. Don haka idan har ka yi alkawari za ka ban naira miliyan 10, za kuma ka biya kuɗin da za a yi wannan mata aiki, to zan ɗauki ɗaya daga cikin twins ɗinta in musanya da ɗanka, yayin da zan ɗauki ɗanka in haɗa da nasu ɗaya in ba su.